Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 21 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1445 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 5 ga watan 11, shekara ta 2023 miladiya. Zama na 30 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Alfusul fi Siratin Rasul, wallafa shehun malami Alhafiz Ibn Kathir. Idan yan uwa suna tare da ni, har yanzu muna murginawa ne a cikin gazwatu Uhud, yaƙin Uhudu, kuma malamin ya tattauna mana a gaɓar zance ne yanda Allah ya ba da nasara wa musulmi sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fi awwalin nahari, a farkon yini, zubin farko na yaƙin, musulmi ne suke gaba, suke nasara, har suka kora wato ainihin mushrikai. Imam Ibn Kathir a cikin Albidaya wan Nihaya ya ce, wallahi an yi ruwaya cewa mushrikai sirrin tuma suna guduwa, ice har Hindu matar Abu Sufyan da masu yi mata hidima da bayinta, nan da nan aka tattare bakin zani, aka ɗau hanya ana gudu. Lokacin da aka yi wa manzan Allah ɗa'a sallallahu alaihi wasallam, ya ce ku tsaya a nan, kar ku matsa, suka tsaya, sai Allah ya ba su sa'a suka yi nasara. Wanda yake wa manzan Allah ɗa'a dama yana tare da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da ku aka saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya janya taimakon nasa. To abin da za mu tattauna kenan yanzu. Kuma abin mamaki, da aka saba wa annabi, abin ya juya, Allah ya hora sahabban manzan Allah, horon sai da ya taɓa manzan Allah, bisa ga ƙa'idar wattaqu fitna la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyayi fitinar da idan ta zo ba wanda suka yi wato laifin za ta shafa ba kaɗai, za ta game ku ne baki ɗaya. An yi ruwayar hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wa mutane sallah, sai yake yawan samun wahami a sallar tasa, sai juyo ike bincikar mamunsa, sai tar wani ne ya alwala biji-biji da lam'a a jikinsa, ice wannan ya jawo sallar tawa take rikicewa. Bi ma'ana, idan wasu suka yi laifi, abin na iya shafar 'yan ba ruwana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa ɗaya daga cikin matansa cewa wasu mutane za su zo rushe ɗakin Ka'aba, sai Allah ya halakar da su daga na farko zuwa ƙarshe. Ta ce, haba ya manzan Allah, wasu fa a cikinsu 'yan ba ruwana ne, wasu ma suna can harkar kasuwancinsu. Annabi ya ce za a halakar da su, in an je gurin Allah zai ware. Mu kiyayi saɓa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Ibn Kathir ya ce, wa khalasal mushrikuna ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mun ji cewa lokacin da sahabban nan da suke ƙarƙashin jagorancin Sa'id bin Jubair suka sauko daga kan dutsen Arrumatu, mushirikai suka dawo suka ga ba sa gurin, sai suka yi amfani da wannan dama suka afkowa musulmi, suka ringa ragargaza duniyar musulunci. Ta kai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun watse, wasu sun gudu kan duwatsu, wasu sun Yi cikin garin Madina, sun koma gida, sun baza su. To shine Ibnu Kathir yake cewa wa khalasal mushrikuna sallallahu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kawai sai suka dimfaru, shine khalasa, khalasal mushrikuna ay taqaddamul mushrikuna, sai mushrikai suka dimfaru ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ga manzan Allah tsira da aminci tabbata a gare shi. Kawai suka fuskantu za su zo su kashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fajuriha fi wajhihi alkarim, aka jimar ciwo a fuska, wa kusirat ruba'iyatuhu, aka karya mar haƙorin gaba, al-yumna, na dama. Idan ka duba za ka tarar kowa yana da ruba'iyya. Ruba'iyya su ne haƙoranka na gaba biyu nan biyu nan, ƙasa ma biyu nan biyu nan, wa'anda da su kake yagar nama. Duk abin da za ka yaga da su kake yaga, su ne ruba'iyya. Su huɗu a sama, huɗu a ƙasa, a gefensu kuma akwai fiƙa. Ina jin an gane. Ita kuma aikin ta hudawa, duk abin da za a huda a fasa ita za ta huda. Bayan ta sai aka jera ma turami, duk abin da za a niƙa su ake miƙawa. To wannan ruba'iyyar al-yumna ta dama aka karya wa manzon Allah ɗaya, as-sufula kuma na ƙasa. Kaga kwatance a wajen malamai, aka karya mara haƙorin gaba na dama na ƙasa. Allah ya sa an gane. Bi hajarin, da dutse, kamar yadda za mu karanta, dutse aka maka mar a fuska sallallahu alaihi wasallam. Wa hushimatil baydatu ala ra'sihi almuqaddas. Wa hushimat, aka wato ainihin maka wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam albaydatu, takobi, ala ra'sihi, ala ra'sihi, a kansa, almuqaddas, mai tsarki. Wa rasaqahu almushrikuna bil hajarati, suka yi masa rotse, shine rashaqahu, suka yi masa rotse almushrikuna, mushrikai, bil hijarati, da duwatsu, hatta waqa li shiqqihi, har sai da jini ya ebe shi, fuskarsa ta kumbura, izibi akan tsagin jikinsa sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kathir ya ce sai da ya suma, kamar yadda ya rawaito a cikin Albidaya wan Nihaya. Idan ka koma cikin Albidaya wan Nihaya, za ka tarar Ibn Kathir ya yo ruwaya daga wajen, ya hakaito ruwaya daga wajen Ibn Jarir, wadda tana cikin Tarihul Umami wal Muluk, wanda ya kamata a ce da mun samu lokaci mu karanto daga cikin Tarihul Umami wal Muluk kai tsaye, ba daga cikin Albidaya wan Nihaya ta Imam Ibn Kathir ba. Yace ani Suddi, an yi ruwaya daga Suddi, kala ici ata Ibnu Qami'at al-Harithi, ice Ibnu Qami'a wanda za mu karanta da ku a nan gaba, ice wannan Ibnu Qami'a al-Harisi shine ya zo lokacin da Ibnu Kathir ya ce mana khalasal mushrikuna ila rasulillah, suka dimfaru manzon Allah. To wannan Ibnu Qami'a shine ya zo lokacin al-Harithi, farama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi hajarin, ya jefi manzon Allah da dutse, fakasara anfahu wa ruba'iyatahu, ya karya wa annabi hanci, ya karya masa haƙori, wa shajjahu, ya fasa masa kai, fi wajhihi, a fuskarsa, fa athqalahu, ya suntuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fuska. Wa tafarraqa anhu ashabuhu, sahabban annabi suka watse suka bar manzon Allah. Wa dakhala ba'dhum al-Madina, wasu daga ciki suka shiga garin Madina. Wantalaqa ta'ifatun fawqa al-jabali, wasu daga cikinsu suka hau kan duwatsu, ila sakharati, suka tafi bayan wani dutse suka ɓuya. Wanda wannan An samar as-sakhra alif da lam ne saboda wannan sakhra ɗin tana da labari a filin Uhudu da abu ya kai abu nan gurin Annabi da sahabbai suka shiga suka ɓuya. Wa ja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yad'u an-nasa, kawai sai ga Annabi yana kiran mutane, yana ilayya ibadallah, ilayya ibadallah, ku dawo wajena ya ku bayin Allah, ku dawo gurina. Fajtama ilaihi 30 rajula, kamar mutum 30 haka sai suka dawo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faja'alu yasiruna bayna yadayhi falam yaqif ahadun illa Talhatu wa Sahal bin Hunayf. Babu wanda ya tsaya i saura ike ba da kariya wa mushrikai da suke dimfaruwa yana hana su ƙarasowa in banda Sahal bin Hunayf da kuma Ɗalha, wanda a cikin littafin gabanmu Alfusul za mu karanta gwagwarmayar da aka yi da Ɗalha a wajen. Fahamahu Ɗalhatu, Ɗalha ibawa Annabi kariya. Farumiya bisahamin fi yadihi fayabisa yaduhu. A wannan rigimar da ya yi itar duniyar mushrikai ya hana su isa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka rasa yanda za su yi da shi, in dai ka kusanto shi ka mutu. Aka samu wani a cikinsu ya ware gefe, ya taɓe kibiya ya harba hannunsa. Hannunsa me ya faru? Wata jijiya aka fasa, hannun ya shanye. Allah ya sa ana ganewa. Wa'annan su suka ba da rayuwarsu kariya wa manzan Allah, kariya ga wannan addini. Amma su ne za ka ji wasu sun ce wai gaba ɗayansu arna ne in ban da mutum huɗu. Wai gaba ɗayansu arna ne in ban da mutum huɗu. Salmanul Farisi, Miqdad bin al-Aswad, ya sunansa, Abdullahi dan Mas'ud, haka sauran da arna ne. A gaba-gaba kuma kafircin wai Abubakar da Umar su ne manyan kafirai. Amin. Ibnu Kathir, kamar yadda yake hikaito mana daga wajen Ibnu Jarir, ya ce wa aqbala Ubayyu bin Khalaf al-Jumahi. A wannan gwagwarmaya ce kawai sai ga Ubayyu bin Khalaf al-Jumahi kawai ya dimfaro manzon Allah. Wa qad halafa la yaqtulanna an-nabiyya, ya rantse wallahi sai ya kashe Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faqala, sai Annabi ya ce, bal ana aqtuluhu. Annabi ya ce ku bar shi, ni zan kashe shi. Faqala ya kazzab, aina tafirru? Fahamala alaihi fata'anahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi jaybid dir. Kawai wai sai yake cewa Annabi, ya kai maƙaryaci, ina za ka gudu? Wai Annabi ya zo kenan. Allah ya sa ana gane. Kawai Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi sai ya hau kansa. Fata'anahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. To ya zuba silki, tunda ya zuba silke ba ko ina za a sara a jikinsa ya abu ba, to sai dai kwamandan kwamandoji ne ya zo kansa. Kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya daidaici inda silken ya ɗaga, kawai sai ya soki gurin. Shine fata'anahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi jaybid dir'i. Kawai a gefen wannan silken inda ya ɗan buɗe, kawai sai ya zuba masa takobi. Kuma sukan ba wani suka ba, ɗan taɓa shi ya kaɗan. Fajuriha jurhan, kawai sai jimar rauni. Ƙala la aqtulannak. Annabi ya ce a'a. Fajuriha jurhan khafifan, ya jimar rauni ɗan kaɗan. Fawaqa'a ya huru khuwara thauri, kawai sai gashi ya zube a ƙar, ina ihu yana gurnani. Ah, mutanen zai sai kai me aka yi maka dan an dan ya kushe ka kadai kake wannan abin? Fahtamaluhu, kawai suka zo suka kwashe shi. Wa qalu, suka ce, laisa bika jiraha, Ba fa wani rauni ya ma ba kake wannan iho ihon banza din. Fama yujzi'uka, me yasa ka kake wannan raki haka? Qala, sai ce alaysa qala, yanzu ba ku ji ya faɗa ba, Muhammadu ya ce la'aqtulannaka, wallahi sai na kashe ka. Ai ba ciwon za ku kalla ba, rantsuwarsa za ku kalla. La ilaha illallah. Arne ne fa yake faɗar wannan, ba ciwon ba, rantsuwar. La'aqtulannaka, sai ce law kanat bi jami'i Rabi'ata wa Mudar. Ice wannan ɗan yakushin da kuke rainawa, wallahi da ƙabilar Rabi'a da Mudar gaba ɗaya wa wannan yakushin, laƙatalatuhum, wallahi sai ta kashe su, sai sun ƙare kaf. Ba dai ya ce wallahi sai ya kashe ni ba, to dole zan mutu ne. Kuma haka ya mutu ɗin. To ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a filin Uhud, an karya mar haƙori, an zubar mar da jini. Wa rashaqahu al-mushrikuna bil hijarati hatta waqa'a li shiqqihi, ya fada a tsagin jikinsa. Malamai ba su gaya mana ba tsagin jikinsa na hagu ko kuma yi tsagin jikinsa na dama. Wa saqata fi hufratin min al-hufari allati kana Abu Amir al-Fasiq hafaraha. Wa saqata, ana wannan yanayin din, dole kun san irin raunin da aka yi wa Annabi, ba lalle ya ringa ganin gabansa sosai ba, ga jini yana ɗibansa. To shine malam ya ce wa saqata, sai Annabi ya fada fi hufratin, cikin wani rami, min al-hufari, na daga ramummuka, allati kana Abu Amir, ramummukan da suka kasance Abu Amir a kuntuna Abu Amir al-Rahib, baban Hanzala. To shine kana Abu Amir al-Fasik hafaraha, shi ya hahaƙa wannan ramuka din. Me yasa ya haƙa? Ya kidu bihal muslimina, makircin yaƙi ne yake wa musulmi, ba su san da su ba, sai su rufta ciki kawai, sai dai a ƙarasa su da kibau ko da takobi. Sai ga Annabi ya faɗa ɗaya daga cikin waɗannan ramuka. Fa akhadha Aliyun biyadihi, kawai Annabi sai ya riko hannun Aliyu, sai ya riko hannun Aliyu. Shine fa akhadha Aliyun biyadihi, kawai sai Aliyu ya wuf ya riko hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wahtadnahu Talhatu, ya cicciɓo shi, shine ihtadnahu, ya cicciɓo shi wa Talhatu bin Ubaidillah, Talha bin Ubaidillah ya cicciɓo Annabi, aka fito da shi daga wannan rami. Malam ya ce wa kana allazi tawalla adha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya jibinci cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana ya karya mar haƙori, wanda ya mar wannan jifan shine Amru bin Qami'a wa Utbatu bin Abi Waqqas. Mun karanta da kuwa Albidaya ko Amru bin Qami'a wa Utbatu bin Abi Waqqas, su suka yi wannan aiki. Waƙila Ibnu Kathir ya ce, amma wasu malaman sun ce inna Abdullahi bin Shihab az-Zuhri, Abdullahi bin Shihab az-Zuhri shine ya aikata wannan aiki. Amma Muhammad bin Muslim bin Shihab, wannan Muhammad bin Muslim bin Shihab az-Zuhri, al-imam al-faqih, to baffansa, huwa allazi shajjahu sallallahu alaihi wasallam, shine wanda ya fasa wa Annabi tsira da aminci ya tabbata a gare shi kai a filin Uhud. Lokacin da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ta'addanci din, ran Annabi ya ɓaci, ran Annabi ya ɓaci, sai da ta kai tsira da aminci tabbata a gare shi Ya fidda rai da waɗannan wa'anda suka yi mar wannan aiki za su musulunta. Shi isa in ka koma wajen Muhammad ibn Ishaq mai sira, za ka ji yana cewa fankashafal muslimuna wa asaba minhumul adu. Ma musulmai sai suka samu matsala, kafirai suka yi nasara a kansu, suka samu dama a kansu. Wa kana yawma bala'in wa tamhisin. Ranar Uhudu rana ce da bala'i ya afku. Idan kana so ka ga division of labor kuma ko, to ka je filin Uhudu lokacin da wannan abin ya rikice, za ka ga yadda sahabbai kowa ike ɗaukar layi yana yin nasa aikin. Idan ba ka da mabiyan da suke da nutsuwa da in an samu matsala kowa ya san kafar da za a toshe, to ba za ka taɓa nasara. Kana shugaba, wasu mabiyanka ba su san me ya dace su yi ba. Mai gida ne kai a gidanka, matarka da 'ya'yanka ba su san me ya dace su yi ba. Komai sai in ka ce a yi, in baka ce a yi ba, ba za a yi ba, to ba za ka taɓa nasara. In ka je filin Uhudu, za ka ga yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke nuna ma sun san me ya dace a yi, kuma sun san lokacin da ya dace a yi. Wannan ba zai burge ka ba sai kana karatun fiƙihu a cikin kitabu salati, ana magana ta kaifiya ta sifa ta salatul khawfi, yanda ake sallar filin yaƙi. Idan ka ga yanda ake zuba ta, kuma sahabbai ba wanda yake ba da matsala, za ka gane ba gidadawa ba ne ba irin wasu musulmin na yanzu. Za ka ga ba yanda za ka iya wannan sallar da musulmin yanzu, sai sun ruɗa sallar ma, sai an haƙura an yi sallama, ba zancen a gyara ta. Amma su haka ake zuba ta, aje a dawo kuma a idar lafiya. To haka idan ka je filin Uhudu za ka gani. Ya ce rana ce malam da an wahala. Ice akrama Allahu fihi man akrama bishahadati. Allah sai ya karrama wanda yake son karramawa ranar Uhud da yin shahada. Hatta khalasa al'adu ila rasulillah. Kun ga kenan wannan gabar zancen malam, karatu yana da daɗi. Idan kun tuna a cikin Alfusul, Ibn Kathir sai ce wa khalasa mushrikuna ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai gashi kuma Ibn Ishaq yana cewa hatta khalasa al'adu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kenan shi kansa wannan zubin zancen Ibn Kathir a wajen waye jiyo? A wajen Ibn Ishaq. Suka dumfaro wajen manzon Allah, fadussa bil hijarati, aka maka wa annabi dutse, hatta waqa li shiqqihi, har sai da ya fada a tsagin jikinsa. Fa usibat ruba'iyatuhu, aka karya mar haƙori, wa shujja fi wajhihi, aka fasa masa fuska, wa kulimat shafatuhu, aka tsaga wa annabi leɓe sallallahu alaihi wasallam. Kamar wannan yana nuna ma da aka jefe shi, haɗa aka yi da leɓensa da haƙorin suka daka har sai da ta kai haƙorin ya karye, tabbas ko leɓensa zai datse, sallallahu alaihi wasallam. Wa kana allazi asabahu Utbatu bin Abi Waqqas. Wanda ya mar wannan aikin shine Utbatu bin Abi Waqqas. To ka hada da ruwayar wajen Ibnu Jarir at-Tabari, shi cewa ya qami'a ne, shi kuma Abu Ishaq, Ibnu Ishaq ya ce wato ainihin a Utbatu bin Abi Waqqas ne. Shi isa Ibnu Kathir a littafin gaban ka Al-Fusul ya ce ma da qami'a ne da Utba. Yawwa, ice fa haddasani Humaydun at-Tawil, al-Humayd at-Tawil, Humaydun at-Tawil ya karantar da ni an Anas bin Malik, daga Anas dan Malik. Wannan kuma ruwayar da zai kawo tana cikin sahihai. Qala kusirat ruba'iyatun nabiy sallallahu alaihi wasallam yawma Uhud.
An karya haƙorin manzon Allah na gaba ranar Uhudu. Wa shujja fi wajhihi, aka fasa masa fuska. Wa ja'ala damu yasilu fi wajhihi, jini ya dinga kwaranya a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faja'ala yamsahu dama, kawai sai annabi ya ringa sharce jini daga fuskarsa. Wa yaqulu, yana cewa, kaifa yuflihu qaumun, ta yaya za a yi al'umma ta kuɓuta ta tsira a gurin Allah, al'ummar da khadabu wajha nabiyihim, al'ummar da ta fasa fuskar annabinta? Haka annabi ya ce, ta ya za a yi al'ummar da ta fasa wa annabinta kai, ta karya mara haƙori, ta dara masa liɓi, ta kuɓuta a gaban Allah? Ta ya ma za a yi haka? Wa huwa yad'uhum ila Allah, bayan ku shi wannan annabin yana kiransu ne zuwa ga bautar Allah shi kaɗai. Laifinsa kenan kawai, ya ce ku bauta wa Allah shi kaɗai, shi yasa kuka yi mar haka. A wata ruwayar, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zama har a sallah yana alƙunuti, yana musu mummunar addu'a, yana kiran sunayensu: Allah ka jiye mun wani, Allah wani, Allah da wani da wani, yana musu mummunar addu'a. Fa anzalallahu ta'ala, kawai sai Allah ya yi wahayi, ya ce, laisa laka min al'amri shay, babu wani abu da yake hannunka, baka da ruwa a cikin mi musu rahama ko kuma musa su a wutar jahannam. Ka kalli zubin, in ce ku dai ka ji abin da aka yi wa annabi, amma dai yana musu mummunar addu'a, sai Allah ya ce laisa laka min al'amri shay'un, a cikin lamarin bayina baka da wani abu, baka da ta cewa, baka da iko ya Muhammadu ka ce mu gafarta wa wani ko mu kai wani wuta, mu shiri wani ko kuma mu halakar da wani, babu ruwanka. Wa ma'alar rasuli illa albalagh, ba abin da muka turo ka sai dai ka je ka isar musu da saƙo. Innama anta munzir, kaifa mai faɗakarwa ne ya Muhammadu, laisa laka min al'amri shay, babu wani abu da yake hannunka. Allah ya ce au ya tuba alaihim, Allah ya karɓi tubansu, au yu'adhibahum, ko ya yi musu azaba, fa innahum zalimun, tabbas azzalumai ne, sun yi zalunci, amma baka da ruwa a ciki. Yanzu wannan wani sai ya saba wa Allah, sai ya ɗaga hannu yana cewa ya Rasulallahi ka gafarta mu. Wani yana neman arziki sai ya ɗaga hannu yana roƙon manzon Allah. Musiba ta same mu sai mu ringa cewa annabi ka mana ɗauki. Sai mu taru a gurin maulidi muna cewa almadadu almadadu ya Rasulallah sallallahu alaika wa ala alika wa sallim. Wai almadadu almadadu, ɗaukinka ɗaukinka ya manzan Allah, ka kawo mana ɗauki. Allah yana ce mar kuma laisa laka min al'amri shay, baka da iko a cikin sama da ƙasa, duniya da lahira, baka da iko, baka da komai a ciki. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Shi isa wannan aya Muhammad bin Abdul Wahhab a cikin Kitabut Tauhid babi yayi mata mai kan na zaman kansa, laisa laka min al'amri shay. Nabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da wannan aya ta sauka, shikenan sai ya kame sai ya dena. Kuma da yawan wanda suka yi mar wannan ta'addancin duk sai suka musulunta. Balma a cikin wanda suka musulunta za mu karanta kissar da ku a nan gaba, har a da Wahashi, Wahshi wanda shi ya kashe Hamza. A cikin wanda suka musulunta har da Hindu bintu Utba, wadda ita ce ta ɗauki kwangilar kisan Hamza ɗin.
A cikin wanda suka musulunta har da kwamandan mushrikai shine Abu Sufyan. Suka zo suka musulunta, kuma shikenan ta wuce, ta wuce. Kai ya aka yi wani zai ma rashin mutunci ya zalunce ka lokacin yana mutumin banza, kuma ya musulunta ya shirya, kuma ka ƙi yafe masa? Eh? Ya kamata ka yafe marko. Wani aka ce iman ina ma dai Bush ya musulunta, ya ce in Allah yadda ba zai musulunta ba, sai ya ci banza kenan. To ka san a cikin mutane akwai masu kama ɗabi'arsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai masu kama da Annabi Musa, akwai masu kama da Annabi Nuhu. Ka kalli wannan, ka fahimci wannan, zai taimake ka wajen zama da mutane. Hatta annabawa ba ɗabi'arsu daban ba. Ka duba Annabi Nuhu ya ɗaga hannu ice Allah ka ƙarar da su baki ɗayansu, Allah kar ka bar wani gida na mushriki, matsiyata ne, in ka bar su arna za su ringa haifa ya Allah. Ka kalli Annabi Musa ya ce ya Allah ka jinƙe zukatansu, Fir'auna da mabiyansa, Allah kar ka bar su su musulunta hatta yarawul azabal alim, kar ka bar su. Amma da aka zo wajen annabi aka ce ga mala'ikan duwatsu nan a kwankwatse su kake so ko ya kake so? Ya ce a'a, a bar su, ina sa ran a cikin ‘ya'ya da jikokinsu wani ya musulunta. Ina jin an gane. Sai ga su kuwa sun musulunta. Ikirima ɗan gidan Abu Jahal fa sai ga shi a gaba-gaba a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To cikin mu'amalantar mutane, musamman mu'amalantar malamai, in ka fahimci wannan za ka zauna lafiya. Allah ya sa an gane. Misali ni yanzu in na zo zan yi raddi, yanda za a ga na buɗe wuta, wataƙila wani abokin karatuna ba haka za a ga yayi ba, saboda ba ɗabi'anmu ɗaya ba. Idan kana kallon malamanmu, shine abun da ake na wauta da zaluntar Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah, na zaginsa da ake yi da kaza da kaza. Yana da alaƙa da ɗabi'arka. Shi yana da ɗabi'a ta yana da zafi, sannan yana da alaƙa ta wa'anda suka saba ma wace mu'amala suka yi ma. Idan yana baka tarihi, yana gaya ma zaluntarsa da aka yi, za a gane dole ya zama haka, ya zama yana da yaji. Zai buɗe ma jikinsa ya nuna ma wani tabo, ice lokaci kaza suka biyo ni za su kashe ni, ba su yi nasara ba, suka saran a ƙafa. Akwai wani malami a ƙasar nan da yake cewa ra'asul jarima, haka yake cewa malamin, in dai zai faɗi sunansa ba zai faɗa ba, sai dai ce ra'asul jarima. Mu da shi yake ce mana, yanzu ka ga wani ije ike zagi na ko ike gayan magana wai ina cewa wani ra'asul jarima, wai ban girmama shekarunsa ba, ban yi kaza ba, ban yi kaza. Sai ce kun ga bai tuntuɓe ni ya tambaye me yasa nake ce man ra'asul jarima. Ya ce haka kawai mutumin na a matsayinsa na malami, mabiyansa suna hujja da maganarsa, itara mutane a wajen maulidi, a kamar a nan Kano a ce a Indo, a cika Indo da mabiyansa, ya ce ni ɗin nan ɗan zina ne. Kuma aka yaɗa abin a garin Bauchi. Shi isa har yanzu in ka ji wani a Bauchi ya ce ɗan zina, to yana nufin wai Dr. Idris Abdulaziz. Ya ce yanzu wannan ba jarima ba ce, wai mai jarima ne? Shi ne laifi. Ya ce yanzu wannan ba jarima ba ce, muka ce jarima ce. Ice waye shugabanta? Muka ce shi da ya faɗa. Ice to ai shi ne ra'asul jarima ɗin. To amma haka kawai kana gefe baka san komai ba, sai kai ta zaginsa, hafizahullah. To mu koma cikin littafin. Malam ci gaba da ba mu labari, ya ce wa qutila Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu bayna yadayhi. Wa qutila, aka kashe Mus'ab bin Umair, aka kashe Mus'ab bin Umair bayna yadayhi, A gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ga tashin hankali a filin Uhud. Kun dai san Mus'ab bin Umair, gangaren kafu gwani, wanda shine ya fara limancin Juma'a a garin Madina. Annabi ya taso shi tun kafin ya hijira, ice ka tafi Madina ka karantar da su Ƙur'ani. Malamin Ƙur'ani ne. Annabi ya ce mafiya alkhairin cikin ku su ne waɗanda suka iya Ƙur'ani kuma suke karantar da Ƙur'ani ɗin. Idan fa sun yi don Allah, ba 'yan musabaka ba ne su. Wanzu akwai 'yan musabaka. 'Yan musabaka kam za a tara su ranar alkiyama, a ce na baka Ƙur'ani, mai kai da shi? Zai ce Allah, babu inda ake karantar da Ƙur'ani face na je na karantar. Sai Allah ya ce mar a'a, ƙarya kake yi. Ƙara'ata, ka karanta Ƙur'ani ne liyuqala ƙare, saboda a ce ka iya karatu. Haka hadisi ya tabbata. Yanzu akwai wani da yake karatun Ƙur'ani don a ce ya iya kamar ɗan musabaka? Tamba tamba, na san da 'yan musabaka a nan, na sani, na sani da musabaka. Ai yan bid'a suke mana raddi in muka ragargaje maulidi, zai ce kuma kuna musabaka. Na ce kun zalunce mu, ba duk mu muke yi ba. Annabi kuma ya ce la sabqa illa fi thalathin, ba musabaka sai abu guda uku. Yace ko a cikin koyon harbi na kibiya, ko tseren dawaki, ko tseren raƙumi. To, inda ba kwa son wannan karatun, bari in kauce. Mus'ab bin Umair, gaban manzon Allah aka kashe shi, gangaren a Ƙur'ani kuma soja a filin daga. Haka ake siffanta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: malamai cikin dare, sojoji a tsakar rana. Fadafa sallallahu alaihi wasallam liwa'a ila Aliyin bin Abi Talib. Mus'ab shi yake riƙe da tuta. Da ya faɗi, sai Annabi ya danka tuta ɗin wa Aliyu ɗan Abi Talib. Kamar yadda yake cikin Albidaya ta Ibn Kathir, asali da aka fito tutar tana hannun Aliyu ɗan Abi Talib ne. Sai Annabi ya ji labarin cewa ai mushrikai wanda yake ɗauke da tutar suwana ne daga ƙabila kaza, sai ya ce wa Aliyu, ba wa Mus'ab tuta. Wannan kuma wani zubi ne na yaƙi. To da Mus'ab ya faɗi, sai Annabi ya ce to Aliyu ya ƙara ɗaukan tuta. Ana ganewa? Wa nashibat halqatani, kuna yi tsallake. فدفع صلى الله عليه وسلم اللواء إلى علي بن أبي طالب رضي الله عنه، ونشبت حلقتا من حلق المغفر في وجهه صلى الله عليه وسلم. Annabi tsira da abinci tabbata a gare shi, daga cikin rotsa da aka yi mar a wannan waje, wa nashibat, kawai sai suka shiga cikin kan Annabi suka makale. Hilqatani, wani kamar hannu ne, wasu ƙarafa ne, min hilaqil mighfari, na kwalkwalin da yake kansa. An ce al-mighfar ana nufin kwalkwali, amma na zama wannan yaran da suke kallo na ba su san kwalkwalin ba. Ba kai me kwalkwali? Eh, ka ji wai rawani, hular kwano da sojoji suke sawa, ba wa'annan sojojin, sojoji irin na da, maganin sara aka ko duka aka, shine kwalkwali. Har yanzu ana hawan sarki zaka ga sun sa kaman gaske, da za a buga tiya gas kuma. To da aka yi mar wannan rotsa ɗin, sai ƙarafan wannan kwalkwalin suka shiga cikin kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, fi wajihihi sallallahu alaihi wasallam, suka makale a fuskarsa. Abinda za ka fahimta, a kwalkwali ne yana kan Annabi. Dama da zai fito ba mun ce ya zuba kayan yaƙi ba, har ma ya sa silke guda biyu ko Wani kan wani ya fito. To da aka yi ma wannan rutsan, sai kwalkwalin ya lotsa, sai ya shiga ya kafe a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka manta, dama an datsa man leɓe, an karya mar haƙori, kwalkwalin yana kansa kuma fuskarsa za ta ɗaga. To kaga yanzu cire kwalkwalin ma tashin hankali. Fantaza'ahuma Abu Ubaida bin al-Jarrah. Fantaza'ahuma, sai ya cizgo su, shine intaza'a, sai ya fantaza'ahuma, sai ya cizgo su su biyun, tunda ƙwaya biyu ne ƙarafan. Wa Abu Ubaida bin al-Jarrah, Abu Ubaida bin al-Jarrah. Yanzu Ibnu Kathir zai fara kawo mana raunuka ne da sahabbai suka yi. In kun tuna kwanaki a yaƙin Badar, na gaya muku da za a tara ma sahabbai kawai baka farga ba, daga buɗe ido ka gansu, akwai yiwuwar ka firgita, ka rintuma aka gudu, saboda za a ga wancan bai da hanci, wancan da ido ɗaya, wancan hannu ɗaya, wancan an tsinke ƙafa, wancan kaza, wancan ka ga wani wawan sara a fuskarsa, wannan yanka a wuya, wannan haka za ka gansu. To Abu Ubaida ibn al-Jarrah shine cizgo su daga fuskar manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Ga ya aka ya cizgo su, Ibn Kathir ya ce wa adda alaihima, kama su yayi da haƙori, shine adda alaihima, isa haƙorinsa ikama su, hatta saqatat thaniyatahu, icizgo har sai da haƙorinsa ɗaya ya fita, haƙoransa kai guda biyu na gaba suka fita. Ba wannan ne zai nuna ma jarumtarsa ba, da lokaci ɗaya suka fita ba matsala. Da ya kama ƙwaya ɗaya ne ya cizgo, ta fito, amma fa haƙorinsa na gaba ya cire. Ya ƙara kama ɗayar, ya ƙara cizga, ita ma ta fito, haƙorinsa ya fita. Shine thaniyatahu, haƙoransa na gaba guda biyu. Dama na gaya mana duk abin da za ka cizga, ai da su ake cizga. Suka cire guda biyu. Fakana alhatamu yazinuhu, fakana sai ya kasance alhatamu ko alhatumu, duk ana faɗa alhatamu ko alhatumu, wawulo kenan. Fakana alhatumu, sai ya kasance wawulo ko giɓi da yayi, yazinuhu, yana mar ado. Me yana mar ado? In aka gan shi sai aga yayi kyau? A'a, ana ganinsa sai a tuna aikin da ya yi a filin Uhudu, cewa ga wanda ya cire wa annabi kwalkwalinsa da ya makale a kansa. Sai a tuna jarumtarsa, sai a tuna falalarsa, sai ya zama yana mar kwalliya. Kana ganinsa ba sai an ma bayani ba. Shine a fakanal hatmu yazinuhu. Wantassa Malik bin Sinan walidu Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an. Wantassa, sai ya ringa share, ya share wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Intassa ana nufin share abu a hankali cikin nutsuwa, kamar yadda idan an je gurin likita an ji rauni, yadda yake goge jini, ai ba kawai ɗauko abu yake ya kama gogewa ba, ko bi yake a hankali ana sharewa. Shine wantassa Malik bin Sinan. Malik bin Sinan shine ya share. Wannan Malik bin Sinan ɗin walid Abu Sa'id al-Khudri, mahaifin Abu Sa'id al-Khudri. Sabon nan fa in ana ma maganar aikin da suka yi, sai ka zaci wasu manyan mutane ne shekara 40, 50. Kaga baban Abu Sa'id al-Khudri yana wajen, shi ma yana aikinsa. Me aikin da ya share wa annabi jini sallallahu alaihi wasallam, ya share mar addama jini, min jurhihi, daga ciwonsa sallallahu alaihi wasallam. Wa adraka al-mushrikuna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Ba in kuka tunu karatunmu na yau, farkonsa wa khalasal mushrikuna ne, mushrikai suka dumfaro manzan Allah. Zancen da ake ma kenan, ga sunan suna matsa manzan Allah, suna biyo shi su da mushrikai. Ibn Kathir ya ce wa adrakal mushrikuna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai suka riski Manzan Allah. Suwa? Al-mushrikun, mushrikai. Matsowa suke sai da suka riske shi, tsira da aminci ya tabbata a gare shi. Fahala dunahu nafarun minal muslimin. Fahala, sai suka tare, dunahu, gabansa sallallahu alaihi wasallam, nafarun minal muslimun. In an ce nafar, mutanen da suke uku zuwa 10 ko zuwa 9 su ne nafar, wasu tsirarin mutane za ka iya fassara da haka. Sai suka shiga tsakanin annabi da mushrikai. Minal muslimina, na musulmi, nahawun min 10, ka gani, kusan su 10 ne, kusan su 10, 9 shine nafar. Faƙutilu, aka kashe su. Wani daga cikin malamai ya ce annabi ne ya ringa musu alkawarin aljanna, suna fita, sai mutum ya fita burtu itafi neman aljanna a kashe shi, har sai da suka ƙare. Summa jaladahum Talhatu, summa, sannan bayan an ƙarar da wa'ancan ko, jaladahum, yayi musu taurin kai. Waye? Talhatu, shine Talha bin Ubaidullah. Me musu taurin kai? Ya rikice musu, kawai zubar da su yake. Irin rikicewar da Alhassan bin Ali yayi a filin Karbala. Idan ka je filin Karbala da aka zo kashe Alhassan bin Ali, sai da aka kusan yini an rasa waiwa zai shiga. Ya yanda ka san a ruɗa wani tsohon zaki, haka duk wanda ya zo yake ƙarar da shi. To kamar haka Ɗalha bin Ubaidillah ya ringa sa su bacci, duk wanda ya zo sai ya halaka shi. Shine thumma jaladahum Talhatu hatta ajhadahum, hatta ajhazahum, ay hatta mana'ahum wa raddahum an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shine hatta ajhadahum, har sai da ya kora su, ya kaɗe su a anhu sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ai anan ne ɗin suka rasa yadda za su yi da shi, suka harbar a hannu, hannunsa ya shanye. Kaga shi ma kenan ka sa shi a cikin nakasassu na sahabbai, an shanyan masa da hannu. Watarrasa Abu Dujana, ka kalla, watarrasa, kawai sai ya tare wa Abu Dujana. Abu Dujana Simaku bin Kharasa, mai jar bandana, ya tare manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda an zubar da na gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi kuma ba irin sojan da za ka shigo shi bane kai tsaye. Saboda haka sai aka ja da baya, za a ke harbinsa da kibau. Shi kuma Abu Dujana kawai sai ya zo ya baza bayansa ya tare. Allah ya ana tare da ni. Abu Dujana Simaku bin Kharasa kawai ya tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anhu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi zahrihi, da gadan bayansa yewa annabi katanga. Wan nablu yaqa'u fihi, ana zubo kibau suna shiga jikinsa. Yif, sai ka ji kibiya ta kafe a jikin Abu Dujana. To ya mutu? Eh? Bai mutu ba. Ai sai ma ka ji shi a yaƙar Musailamatul Kazzab, sai ka ji shi bayan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shiga a haka ba shi yake kawo mutuwa ba, sai kwana ya ƙare. Ana rawaitowa Khalid bin Walid ya ce babu inda mutuwa take baza tarko da ban bi ta kansa na wuce ba, amma gashi zan yi mutuwar raƙumi a garka, bi ma'ana zan mutu a shimfiɗa ta. Allah ya za ana tare da ni. Kawai abin da muke cewa ya zama kana da measurement, kana auna za a wuce, to kawai ka shiga.
Ka san ko tuƙi kake, in ka auna za ka wuce, ka ɗaga ƙafa, to kar ka shiga. Amma in ka auna za ka wuce, to kawai ka shiga, za ka wuce. Kar fa ku ce na ce ku rufta. Wannablu yaqa'u fihi wa huwa la yataharraku. Ka kalli wa huwa la yataharraku, yana kama ko motsi baya yi. Radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda da shi. An yi maka namba a nuskar da take hannunmu, an sa namba 1. Masu takhriji kawai suka sauka ƙasa suka ce da'if, suka wuce, ba abin da suka ce kawai da'if. A'a, sun biyo bayani ko rawahu Ibn Ishaq min mursali Asim bin Umar bin Qatada da sauransu. Wasu daga cikin malamai suna ganin ta fuskar ruwaya wannan bai inganta ba. Wa rama Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu yawma idhin ramiyan musaddadan munki'a. Wa rama, ya yi harbi a wannan rana Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu an, Allah ya ƙara yadda da shi, malam ya barar da kibiyoyi yawma idhin a wannan yinin, ramyan, wani irin harbi ya ringai, musaddadan, kariya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda sniper ne. An san sniper ko? Baya asarar bullet. In aka zo kashewa ne, bullet ɗaya ike ɗaukowa, babu wani zancen in na harbe shi ban samu ban ƙara, a'a, bullet ɗaya. Kai sniper in ya harba ma bai samu ba, an tashi, sai wata ran agam. To shine ya ringa ramyan musaddadan munki'an. Me munki'an? Ai jarihan, wanda in dai ya harba sai ya samu, sai kaga jini ya tashi a cikin kafirai. Haka idin ga yaƙi, annabi yana kallonsa. Faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce da shi, irmi, harbe su, fidaka abi wa ummi, fansar ka uwata da ubana. To ya kaga wannan? Annabi fa ake zuwa a zube a gabansa a ce fidaka abi wa ummi, fansar ka uwata da ubana, zan ba da uwata da ubana a kashe su, kai ka rayuwa manzon Allah. Sai gashi yana cewa Sa'ad, irmi fidaka abi wa ummi, ra'i harbe su, fansar ka uwata da ubana. Wannan yake nuna ma in kana neman soyayyar manzon Allah ya soka, kai wa addinin Allah aiki kawai. A faƙala lahu a'a wa usibat yawma idhin ainu Qatada bin Nu'man az-Zafari. Wa usibat, aka tsiyayar, yawma izin, a wannan yini, ainu Qatada bin Nu'man az-Zafari. Qatada bin Nu'man az-Zafari a ranar Uhud a wannan yinin aka tsiyayar madda ido. Wa'annan ne magabatanmu wanda suka ba da rayuwarsu suka kare wannan addini. Shi isa annabi ya faɗa ranar Badar, ya maimaita ranar Uhudu a cikin addu'arsa, ya ce in aka kashe waɗannan al'ummar, ya Allah, ba wanda zai bauta ma a ban ƙasa. Da wannan za a gane ashe su suka ba da rayuwarsu suka kare addinin musulunci. Sun cancanci soyayyenmu da girmamawarmu. A fa'ata biha Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Ka nutsu ka ji wannan. Kawai sai aka kwaso idan aka kawo wa manzon Allah, shine fa'ata biha, sai aka zo da idan wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waya kamar yanzu ne a ya haɗari idan wani ya fita, sai a kwaso a kwano, sai a kawo mutum emergency, sai a ce likita ga idan to. Sai muku zai to me zan yi da shi? Amma da aka kawo wa annabi, faraddaha sallallahu alaihi wasallam biyadihi, kawai sai ya kwashi idan sai ya mai da shi sallallahu alaihi wasallam, ya mai da shi biyadihi karima, da hannunsa mai karamci.
Fakanat asahha ainihi, sai ya zama wannan idan ya fi gani. Wa ahsanuhuma, kuma in ka kalli idanuwan za ga ya fi kyau, shine gangariyan ciki. Ba shine irin ƙaryar da Zakzaky ya ba, ya ce wai lokacin da aka yi faɗan Zakzaky lalatacce, lokacin da suka tarewa Chief of Army Staff hanya saboda rashin hankali, suna ganin karansu ya kai tsaiko. Akwai wani gudajjen soja ya je ya yi training a NDA shekaru da dama, iju ya igudu. Da ana maganar ice, in ni ne Ibrahim El-Zakzaky, aka ce min yara na sun tarewa Chief of Army Staff hanya, ice wallahi ko takalmi ba zan sawu ba, zan taho in zo in gurfana in ba da haƙuri. Ice amma shi wawa ne. Aka je hadda mai taɓa wa soja kaki, ku ba za ku canza hanya ba ne ba. To wai wannan abin da aka yi, wai yake ba da labari bayan ya fito, ice suka fasa mar ido, idan ya zubu, ice ya kwashi idan ya mai da shi. To kun san idan ka tsaya ka nutsu, abin da zai baka mamaki shine na gabansa da suke sauraronsa suna Kun san abin da yasa za su yadda? Ai suna naɗa malamansu, imamansu na Shi'a ne a matsayin annabawa, kai fiye da annabi ma, kai suna kai su matsayin Allah. Saboda haka su a aƙidarsu yayi wannan ai ba wani abu ba ne, annabi ma yayi haka za su ci. Allah ya sauke. Wa sarakha shaytanu la'anahu Allah. Ana tsaka da wannan kawai sai shedan, Allah ya tsine masa, inji Ibnu Kafir. Kawai saraha yayi shela bi a'la sautihi, da mafi girman muryarsa, inna Muhammadan qad qutil, an kashe Muhammadu. Me yasa ya yaɗa wannan? Ya sare wa musulmi gwiwa. Wa waqa'a zalika fi qulubi kathirin min almuslimin. Wannan abin sai ya dira a cikin zuciyar da yawa daga cikin musulmi, suka samu rauni. Wa tawalla aktharuhum, da yawansu suka juya suka koma, aka tafi gida. To uban tafiyar ya mutu, shikenan. Ai akan wannan ne Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Allah ya ce Muhammadu fa ba kowa ba ne, kai ku nutsu, ba kowa ba ne illa rasulun, face dan aike ne muka aiko shi. Me Allah yake nufi da ba kowa ba ne? Ba Allah ba ne, annabi manzo ne fa muka aiko shi. Qad khalat min qablihi rusulu, manzanni sun gabace shi, bi ma'ana dama ɗabi'ar manzanni ce su rayu su mutu. Afa in mata, yanzu idan Muhammadu ya mutu, au qutila, ko wani ya laɓaɓo ya kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya baya ku daina yin addini. Allah ya ce to wa may yanqalib ala aqibaihi, wanda ya juya baya idena addini saboda rashin manzon Allah, falan yadurrallaha shay'a, ba zai cutar da Allah komai ba, wa sayajzillahu shakirin. Wa'anda ku suke godiya ga Allah ta hanyar zage dantse cikin bautar Allah, da sannu Allah zai sa kanka musu. Wa tawalla aktharuhum wa kana amrullah, wa kana amrullah, abin da Allah iso sai ya kasance. Wa marra Anas bin Nadhr, kawai sai Anas bin Nadhr ana wannan hali sai gashi nan shi kuma ya biyo bi qaumin minal muslimina, ta wajen wasu daga cikin musulmi, qad alqaw bi aidihim, duk sun saki hannuwansu kawai, an fidda rai, an gama yaƙi, an kashe annabi. Faƙala, sai ya ce da su, matan tazirun, Me kuke zaune a nan kuke jira? Ban gan ku kuna yaƙi ba. Faƙalu, sai suka ce, ƙutilu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace, suka ce, kai, an kashe manzan Allah. Faƙala, sai ce da su, ma tasna'una fil hayati ba'dahu? To me za ku yi cikin rayuwa bayan manzan Allah? To annabi ya mutu, kuma me za ku yi? Ku dama kuna da wani aiki ne ba musulunci ba? To an kashe shi, ku me za ku yi? Me aikin ku kenan? Ɗaki ya tashi ragaya ta zauna? Me kuke jira a cikin rayuwarku bayan annabi ya mutu? Ƙumu, ice ku tashi, fa mutu alama mata alaihi, ku mutu akan abin da annabi ya mutu akai. Shi yasa Allah ya ce, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ku sake ku mutu face kuna musulmi, bi ma'ana kar ku sake ku mutu sai akan abin da annabi ya mutu akai. Thumma staqbala nasu, sannan sai mutane suka dawo. Wa laqiya Sa'ad bin Mu'az, da aka dawo sai ya gamu da Sa'ad bin Mu'az. Faqala, sai ya ce, ya Sa'ad, sai ya ce, ya kai Sa'ad. Wa yake faɗar wannan? Anas bin Nadhr. Ya ce, ya kai Sa'ad, wallahi ina rantsuwa da Allah, la ajidu rihal jannati min qibali Uhud. Ice wallahi ƙanshin aljanna nake ji yana tasowa ta filin Uhudu. Bi ma'ana ga aljanna can a filin Uhudu an buɗe, mai shiga ya zo ya shiga. Wallahi la ajidu rihal jannati min qibali Uhud. Faqatala hatta qutila, ya dinga yaƙi har aka kashe shi, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda da shi. Wa wujidat, aka sa, wa wujidat bihi, bayan an ɗauko gawarsa aka samu a gawar tasa 70 darba, sara 70 a jikinsa. Shi yasa in ka koma cikin Sahihul Bukhari, hadisi mai namba 448, zaka tarar Imamul Bukhari ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Anas bin Malik radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce anna ammahu ghaba an Badrin faƙala ghibtu an awwal qitalin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ice baffansa, ɗan uwan mahaifinsa kenan, bai samu zuwa Badir ba, shine Anas bin Nadr, bai samu zuwa Badir ba. Ya ce kash, yaƙin annabi na farko, amma ban samu halarta ba. Ya ce la'in ashhadani Allahu, idan Allah ya rayar da ni har na halatta, ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, tare da annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, wani yaƙin, la yarayanna Allahu ma ujiddu, Allah zai ga abin da zan aikata. Falaqiya yawma Uhudin fahuziman nasu, Allah ya rayar da shi aka zo ranar Uhudu aka yi nasara akan mutane, bi ma'ana abin da ya faru ya faru, ana cikin wannan yanayi. Faƙala, sai ya zo ya ga mutane a halin da suke, kamar yadda muka karanta a nan. Ƙarin zancen da ba a kawo mana ba a nan wajen, sai ya ce, Allahumma, ya Allah, inni a'tadhiru ilayka mimma sana'a haula. Allah, ina ba da uzuri dangane da abin da waɗannan suka aikata, bana goyon baya, bana tare da su. Allah, in ka tashi zaka kama su. Ya'ani almusulmi ne, yana nufin musulmi da suka zubar da makamansu saboda an ce an kashe manzon Allah. Wa abra'u ilayka mimma ja'a bihi almushrikuna, kuma ina fito na fito da abin da mushrikai suka zo yi na kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fataqaddama, kawai sai ya kusanto, bisaifihi, da takobinsa a zare. Falaqiya Sa'ad bin Mu'az, ya gamu da Sa'ad bin Mu'az. Faqala, ice da shi, aina ya Sa'ad? Yace ina zuwa ya kai Sa'ad? Inni la ajidu rihal jannati duna Uhud. Ice wallahi ina jin ƙanshin aljanna a gaban Uhudu, a gaban dutsen Uhudu. Famada, ya wuce, fa qutila, aka kashe shi. Fama urifa, ba a gane gawarsa ba, ana ta bincike, Ina gawar Anas bin Nadr? Hatta arafathu ukhtuhu, sai wata ‘'yar uwarsa ce mace ta gane gawarsa, bishamatin, da wani, in an ce shama, kamar a jikin mutum, mutum baki ne sai a samu wani gu ya ɗanyi fari a jikinsa, ko kuma fari ne sai a samu wani gu ya yi baki a jikinsa, shine shama. Au bi bananihi, ko kuma da nan ɗin yatsunsa na hannu ko na ƙafa, da nan ta gane shi da yatsunsa. Wa bihi bid'un wa thamanuna min ta'natin, a jikinsa akwai sara da suka sama da 80, wa darbatin, da sara, wa ramyatin, da harbi da kibiya, bisahmin. A nan wajen Anas bin Nadir ya rasu. Ibn Kathir ya ce wa juriha yawma'idhin Abdurrahman bin Auf, an yi rauni a wannan yini wa Abdurrahman bin Auf nahwan min 20 jiraha, kusan rauni 20 aka yi masa, sara da suka ya kai 20. Ba'dha fi rijlihi, wasu daga cikin sara da sukan a ƙafarsa aka yi masa. Fa'araja, sai ya gurgunci, sai ya gurgunci. Kuna gane abin da nake gaya muku? Wancan gurgu, wancan an cire ido, wancan kaza. Fa'araja minha, ya gurgunce saboda wannan rauni, hatta mata radiyallahu an, har ya rasu yana gurgu, Allah ya ƙara yadda da shi. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda na yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.